A bidiyon da na yi a baya, da yawa suna cewa ni ba direba ba ne, in tsaya layina na bakanike. To ai duk bakanike direba ne, sai dai in bai so ya yi tuƙi ba. Ya za ka yi ka tsaye da mota automatic wadda ta yi failing birki a yayin da kake kan tafiya kuma handbrake baya aiki? Da yawa mutanen da suke hawa mota automatic, in handbrake ɗinta baya aiki, in birki ya yi failing, ba su da wani choice wasu, sai dai kawai su je su bugi abin da yake gabansu. Akwai wasu hanyoyi da za ka iya amfani da su wurin tsayar da mota automatic idan ta yi failing birki kuma handbrake baya aiki. Akwai wata hanya mai sauƙi da za ka iya dakatar da motar da ta yi failing birki kamar yadda ake yi a manual. To amma wannan hanyar yana aiki ne kawai idan akwai distance mai ɗan tsawo tsakaninka da abin da yake gabanka. Idan babu distance, gaskiya ba ta yin aiki. Hanyar kuwa shine, idan kana cikin tafiya ka lalubi birki ka ji shiru, baya aiki. Abin da za ka yi shine za ka ɗaga ƙafanka daga kan throttle ɗinka, sannan za ka sauke giyan daga automatic mode zuwa normal drive mode. Ka cire ta daga kan drive, ka sa ta a giya biyu idan mai giya biyu ne, ko kuma ka sa ta a B idan mai B ne, ko kuma ka sa ta a L idan mai L ne, ko kuma idan mai giya 4 ne, ka dawo da ita giya 4. Ka dai sauke ta daga kan drive, ka dawo da ita manual mode. Idan ta dawo kan manual mode, daga giya huɗu ka dawo da ita uku, sannan daga uku ka dawo da ita biyu, daga biyu kuma ka dawo da ita ɗaya. Insha Allahu motan za ta tsaya daidai da yardan Ubangiji. Kamar yadda ake amfani da giya ana tsayar da mota manual, ana iya amfani da automatic ita ma. In ka sa ta a manual mode, za ka iya tsayar da ita. Na taɓa yin wannan bidiyon a baya wanda har ma na nuna ina tafiya a mota, na nuna ga yanda ake yi har motar ta tsaya. Wannan yana faruwa ne idan akwai distance tsakaninka da abu. Idan babu distance, ya kasance a emergency ne, to sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Yawwa, sai dai ka samu abin da za ka yi gaba da gaba da shi wanda ba zai cutar da motan ka sosai ba. Ko ka yi amfani da method ɗin da za ka sauka akan hanya ka nemi wani abu kamar yashi ko wani abu wanda zai rage ma motan tafiya, ko kuma ka yi amfani da irin ginin nan na bakin hanya, shi ma ana iya amfani da shi, amma sai fa expert. Duka wa'annan method ɗin za ka yi amfani da su ne idan har gabanka bai faɗi ba kuma hankalinka bai tashi ba, kana cikin hankalinka. Kusan mafi yawancin lokaci wasu idan dai har suka lalabi birki suka ji babu, to fa da gaban mutum ya faɗi, daga nan sai ka ga hankalin shi ya gushe. Amma akwai wanda kuma ko ya lalabi birki ya ji babu, control baya fita daga kan shi. Kowa ya danganta da yanda ya koyi tuƙin shi da kuma yanda yake tuƙin shi. Ka san tuƙi ma yana da experience. Idan ka yi experience tuƙin motoci kala-kala kuma ka haɗu da abubuwa iri-iri, wani lokaci duk abin da zai faru za ka ga kana cikin hankalinka, ba abin da zai fitar maka da hankalinka, gabanka bai zai faɗi ba. Akwai wanda duk rikici gaban shi baya faɗuwa akan tuƙi, akwai wanda kuma ƙanƙanin abu ne zai tayar mai da hankali, yanzu za ka ga ya sauka daga kwalta. Yawwa. A bidiyon da na yi a baya, da yawa suna cewa ni ba direba ba ne, in tsaya layina na bakanike. To ai duk bakanike direba ne, sai dai in bai so ya yi tuƙi ba. Balantana ma mutum irina wanda ko in ce na yi aikin tourist. Ina ga a Najeriya dai state ɗin da ni ƙafa na bata taka total ta tafi ba kaɗan ne. Daga Lagos zuwa Maiduguri, ko in ce daga Lagos zuwa Maiduguri, daga Abuja zuwa Sokoto. Kai, ba zan iya lissafa maka ga inda na taka ba, ba zan iya ce maka ga iya adadin kilomitan da na taka da mota ba. So daidai gwargwado ma mun ɗan samu experience akan tuƙi. Duk mutumin da aka ce ya yi tafiyan da aƙalla za ta kai 500,000 mile, ya fi ƙarfin ka ce mashi wai bai san, bai da experience akan tuƙi. Ba zan iya ce maka ga adadin tafiyan da na yi Maiduguri da mota ba. In dai in ce maka ga ƙiyasta maka in ce ga so nawa na taɓa zuwa Maiduguri daga Abuja ba. To ai ko sau ɗaya ma mutum ya tafi Maiduguri dai, ka tashi daga Abuja ka je Maiduguri ka dawo, ba abin da ya rage maka a tuƙi kuma wanda ba za ka gani ba, saboda ka hau hanya mai kyau, ka hau hanya mara kyau. Musamman ma a ce ka bi hanyar Azare ne. Ka hau hanya mai kyau, ka hau hanya mara kyau, ka ga kwazazzaɓu, ka ga ramuka, ka ga inda ake mugun gudu, ka ga inda ake gudu a hankali. To wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.